Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Alfarma ki riƙe ta da mutunci kika gaza, bayan ni na riƙe taki 'yar uwar babu cuta babu cutarwa. Wannan dalili ne ya sanya na ga lallai ya kamata Ummi ta ƙara shigowa cikin
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Ta ƙara shigowa cikin iyalina. In sama mata farin ciki ta hanyar auren mahaifiyarta. Na san ko me zai same ta a rayuwa ba za ta taɓa korarta ba. Ta yi wata irin shewa mai cike da takaici ta ce, "To, a yi dai mu gani. Wannan ai dai ba abin da za ta tsinana maka, ba uban da za ka tsinta a tare da ita. Ka ce auren ramuwar gayya ne. To ka yi mu gani, wallahi sai ka yi bankwana da farin ciki da kwanciyar hankali har abada." Ya nufi gadonsa yana faɗin, "Allah ba zai gwada min rashin kwanciyar hankali ba. Insha Allah auren nan alkhairi ne a gare ni." Cikin mamaki da takaici mami take kallon Hajiya da take yi mata dariya cike da son tura mata takaici. Ta ce, "Wato Alhaji, a duniya mace ta samu nagartaccen miji irin Raihan, to ta ɗaga hannu ta gode wa Allah. Ta haye, yaron kirki, Allah dai ya ja zamanin babban mutum." Hauwa, babu ruwanki da ni da sabgar iyalina, ban saka da ke ba. Ashe shi yasa kika tura makakken ɗanki ya ci mini mutunci, yana gaya mini maganar banza. Wallahi ki shiga hankalinki, babu ruwana da ke. Hajiya ta ce, "Ko ba makakke ba, ai gara makakken ƙwaya. Idan ƙwayar ta sake shi zai iya dawowa daidai. Wanda yake cikin mayen soyayya kuwa ko za a shekarar 1000 ba zai farfaɗo ba. Don haka akwai bambanci. Ko dai ki nutsu ki yi playing ɗin role ɗinki na uwa, ko kuma idan yarinyar nan ta waiwaye ki, kika ci gaba da saka mata ƙiyayyarki, sai ganin ɗan naki ya gagare ki. Ɗan ɗaya tilo da kike alfahari da shi, shiryayye, ta raba ki da shi." Alhaji ya ce, "Hajiya, wai kwanan nan me yake damun ki ne? Ban san ki da irin wannan abubuwan ba. Idan tana yi a baya ba kya mayar mata da martani, amma yanzu duk kin canza." Ta ce, "Duka yau duka gobe shi yake sanya baƙin ba'auzini tawaye. Kuma komai girman gona akwai kunyar ƙarshe. Sai a wannan karan Allah ya kawo ni lokacin ramawa da mayar da martani. Ko kun manta ɗigimin da kuka dinga yi da ka aure ta? Sai da na ji kamar mu rabu na huta. Hajiya Asiya ta yi ta bani haƙuri, matan nan ta dinga yi mini gorin zafin kishi zan kashe aurena. Ita ta fi ƙarfin goga kishi da ni. Ka dinga yi min halinku na maza. To alhamdulillah, ko ma menene abin kunyar da na yi bai kai naki ba da kike kishi da matar ɗanki. Duk da zafin abin da kike ji bai kai wanda na ji ba da kika auri mijina. Anyway, Alhajin Allah, zan shiga in yi wa sirikata ɗan abin da zan tafi mata da shi na dubiya. Ka san mace mai ciki ba komai take iya ci ba. Idan ana ƙinta, ni ina yin ta tun ba yau ba. Dan gara munin fuska da munin hali. Duk da alhamdulillah ba ta da muni." Alhaji kuwa sakin baki ya yana kallon Hajiya ta gama cashe su tas ta fice. Ciki kuma ba cewa ya bashi da lafiya ba, a ina ta samu cikin kuma? A kula Alhaji ya ce, "Kin ga, dan Allah je kiki bani guri. Kar ki saka min ciwon kai." Kamar ta fashe da kuka, yau ita Alhaji yake kora, tamkar mahaukaciya ta fice daga sashen nasa tana tuntuɓe. Tana tafe tana tambayar kanta, ciki a jikin Ummi, ƙarya yake yi kenan lafiyarsa ƙalau? Rayhana yana ta shirin fita aiki, Ummi ta lallaɓa ta dafa masa tea ta dawo ta kwanta a falo. Aka ƙwanƙwasa ƙofar falon. Rayhana ya tashi ya buɗe, sai ga Nur. Ya kalle ta ya ce, "A'a, kin gama gudun namu kin dawo?" Nur ta ce, "Ai na ga zamana a nan ya fi alkhairi. Gidanmu kamawa da wuta yake neman yi." Ta shigo falon tana yi wa Ummi sannu. Ummi ta ce, "Nur, wace irin wuta kuma? Me yake faruwa a gidan?" Wai Abba ne ya aure ya kawo mata alewa da dabino take ta masifa da bala'i da tashin hankali. Daga na ce in ci dabinon kin ji zagin da ta yi mini, ni kuwa na ɗebo na haɗo kayana na dawo. Dama sai da kuka ce kar na tafi, na ce sai na tafi. Gidanmu yana nan yadda kika san Rasha da Ukraine. Ummi ta harari Nur saboda yadda take ta zuba a gaban Raihan. Amma cikin mamaki Ummi ta ce, "Amma aure kuma?" Nur ta ce, "Eh mana, ashe jiya Maiduguri ya je, mamanku ya aura. Dama na daɗe ina ce masa dama ya ƙaro mana anti." Ummi ta ce, "To Baba Suda, na ji, ya isa haka." Nur ta sake cewa, "Kin san Allah Anti Ummi, na daɗe ina tausayin Abba. Dan ba kya gidan ba kya ganin yanzu abubuwan da suke faruwa." Ta yi ta ɗaga mata murya amma Kin ga takwarata? Ai Saliha ce, a hankali ma take magana. Raihan ya ce, lallai Dakta ya shammace mu. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, tunda ga kin zo, bari na tafi aiki. Bayan tafiyarsa aiki, Ummi ta dinga yi wa Nur mita yadda ta saki baki a gaban Raihan. Nur ita bata ga abin laifi ba, dan a ganinta yanzu ai sun zama ɗaya da Raihan. Sannan ta kira can gida Maiduguri suka tabbatar mata da haka. Cikin mamaki Ummi ta ce, amma Anti Maryam, mama ta gama warwarewa ne? Anti Maryam ta ce, jikinta fa da sauƙi sosai da sosai. Ai kuna waya ki ji. Ya ce wai can wurin da yake karatu zai tafi da ita, amma ni matarsa nake ji mata tsoro. Ummi ta duba ta ga Nur ta tafi kicin, sannan ta ce, babu abin da zai faru sai ikon Allah Anti Maryam. Kuma insha Allah mama ta shigo gidan nan kenan. Dakta mutum ne managarci, kuma zan tsaya iyayi na hakan ya tabbata. Babu wanda zai cutar min da uwa. Kuma da ba a aure ita ma da ba a aure ta ba. To ki dai ta yi musu addu'a insha Allah. Nur ta dawo falo da plate da ƙaramar wayar Ummi a hannunta ta ce, Yaya Ummi, ga mutuniyarki indomi mai yaji da kifi. Yaya Salim ne za su zo. Ummi ta kalle ta ta ce, wani Salim ɗin? Yayan MD mana. Cikin mamaki ta ce, ya aka yi kika sani? Sai kuma ta ɗan diririce ta ce, Yaya Raihan ne ya gaya min. Ummi ta ce, Allah ya kawo su lafiya, me za mu girka musu? Nur ta ce, zan yi musu abinci amma ki koma ɗaki ki kwanta, kar ki ce warin girkin zai saka ki amai. Ummi ta tashi tana murmushi ta ce, yauwa ta wajena, shi yasa nake son ki umma na. Bari na je na yi wanka na kintsa kan su zo, kar su zo su same ni a haka. Kalli kaina ko taza babu, na fi kwana 3 ban taje ba. MD jiya har ya jona hand dryer zai taje min, na ce ba na so da zafi, ya ƙyale ni. Nur ta ce, oh yaya Ummi, soyayya daɗi ko? Ke banda wannan abin da ya faru na ga yana son ki, ba kwa faɗa. Amma anti Inti da wayo na fa lokacin da mijinta Salim yake zuwa suke shan soyayya, amma yanzu kullum cikin faɗa kamar abokiyar gabarsa. Ummi ta ce, waye ya ce miki ba ma faɗa? Babu wata soyayya da za a yi zaman aure a ce babu saɓani, sai dai ya danganta da yadda aka gina soyayya. Idan har ta gaskiya ce kuma an fahimci juna, ko saɓani ya zo za a warware cikin sauƙi. Ni kaina MD ba dan yana so na ba, kuma mutum ne mai fahimta ba, da laifukan da na yi masa a kwanakin nan wani zancen ake yi ba wannan ba. Shi yasa ko mun samu saɓani nake duba alkhairinsa, bana taɓa yi masa hukunci da laifin da ya yi mini. Nur ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wallahi soyayya da ba a faɗa nake so. Idan muka yi faɗa kuka zan yi. Ummi ta yi dariya ta ce, sai ki tafi littafi ko fim ko kuma tatsuniya, a nan za ki samu wadda ba a faɗa. Bari na shiga daga ciki. Nur ta yi shiru tana ta zancen zuci, ita har ga Allah ta fi son a yi ta soyayya babu faɗa. Ummi daga yin wanka ta ji sanyin AC ta kwanta ta hau bacci a ɗakinta. Nur ta zage tana ta gyaran gida. Ta iya aiki sosai da sosai saboda zama da Ummi. Ta gama aikin ta shiga ta yi wanka ta saka wata 'yar doguwar riga da ɗan kwali. Ta dawo falon tana shan lemo mai sanyi. Bata daɗe da zama ba aka buga ƙofar falon. Ta tashi ba tare da tambayar waye ba ta buɗe ƙofar. Kallonsa ta tsaya tana yi tana murmushi. Hannunsa ɗauke da manyan kulolin abinci ta ce, sai yanzu ko? To koma mun yafe. Alama ya mata da ido ya tura ƙofar, Hajiya ta gani a bayansa. Da sauri Nur ta nutsu ta durƙusa tana gaishe ta saboda ta shaida ta. Ta karɓi kayan hannunta suka ƙarasa cikin falon. Hajiya ta ce wa Nur, kamar na so na gane ki. Salim ya ce, ƙanwar Ummi ce. Ya kalli Nur ya ce, ga Hajiya, in faɗa mata me kika ce a kanta? Nur ta kalle shi da sauri tana zare ido ta girgiza masa kai. Hajiya ta kalle shi ta kalle ta ta ce, laifi na yi mata? Ya yi murmushi ya ce, hotonki ta gani a wayata ta ce na san ki? Na ce eh, ‘yar uwanmu ce ke. Wai ranar bikin su Rehan tana ta kallon ki, wai kwalliyar ki ta yi kyau, gashi kin iya turanci, kina magana kina turanci, har gwada maganar taki take yi. Nur tamkar ta nutse a wurin nan, ta sunkuyar da kai tana ta hararsa ta ƙasan ido. Hajiya ta yi dariya ta ce, to ai da sauƙi tunda ba laifi na yi mata ba. Ina Ummin ne? Duk da Nur ta san Ummin bacci take, ta tashi da sauri ta ce, bari na kirawo ta. Har Nur ta bar falon kallon ta yake yi yana dariya. Hajiya ta ce, wai ya aka yi har kuka saba haka ne? Ya gyara zamansa ya ce, ina ganin ta a nan gidan, sai kuma lokacin da aka samu matsalar nan na su Raihan, da na je gidansu ita ta gaya min. Ta wurinta na dinga samun information ɗin da na samu Ummi a can garinsu. She is very funny ne kawai, tana bani dariya. Hajiya ma ta yi murmushi. Nur ta dawo falon amma ta laɓe ta bayan labule ta ce, na duba bacci take. Ta gudu ta koma kicin ta haɗa musu ruwa da fruit, amma ta kasa fitowa tana jin kunya. Sai a yanzu ta fuskanci Hajiya mahaifiyar Salim ce, don suna kama sosai saɓanin da.
Da ya ce mata 'yar uwarsu ce. Da ƙyar ta dawo falon tana sunkuyar da kai. Hajiya ta ce, "Ya sunanki ne?" "Mariya, amma ana ce min Nur. Maman Ummi aka yi wa takwara aka saka mini sunanta." Hajiya ta ce, "Masha Allah Nur, kar ki damu da abin da ya faɗa. Rabu da shi, bari mu tafi, ga abinci muka zo wa da Ummi, na zo na ƙara duba jikinta." Nur ta ce, "Don Allah kar ku tafi, bari na tashe ta." Hajiya ta ce, "A'a, ba sai kin tashe ta ba." Muryar Ummi suka ji tana cewa, "Hajiya, sannunku da zuwa, wallahi bacci ne ya kwashe ni." Hajiya suna can suna hira da Ummi Salim ya fita, Nur ta bi bayansa. Yana tsaye yana waya ya ji muryarta. Ta ce, "Allah ya kama ka." Ya waiwayo ya ce, "Da na yi me? Ashe mamanku ce?" Ya ce, "A'a, ƙanwar Alhaji ce." Nur ta ce, "To wallahi mamanku ce, shi ne ka gaya mata abin da na ce, duk na ji kunya ko?" Salim ya yi dariya ya ce, "Last born." Ta ce, "Ba wata last born, wallahi ka bani kunya sosai." Ya yi dariya yana kallon ta, ‘'yar ƙarama da ita sai baki. "Ka san me? Babanmu ya yi aure fa, ya auri babar su yaya Ummi. Mamanmu sai fitina take yi a gida, ni kuwa na yi tahowa ta nan." Ya ce, "Kin kyauta, ba kyau kallon manya idan sun samu saɓani." Kawai ta saka hannu a aljihun rigarsa sai ga kwalin sigari. Ta ce, "Baka daina ba ko? Ka ce min fa ka daina." Ya haɗe rai ya ce, "Me yasa baki da kunya ne? Dan kin ga ina yi miki dariya har kika saka hannu a aljihuna?" Nur ta ce, "To ai ba kuɗi na ɗauko ba, kuma ka ce mini ka daina." Hannu ya kai ya karɓa ya mayar da kayansa cikin aljihunsa ya juya ya tafi. 3 months back. Salim ya je gidan Raihan, amma mai gadi ya sanar masa Raihan ya ce duk wanda ya zo a ce masa baya nan. Ya tambayi mai gadin dalili, ya ce bai sani ba, amma tun da Hajiya Bilki ta je, Ummi ta tafi tana kuka da kayanta a hannu, amma bai san me ya faru ba. Tun daga nan jikinsa ya bashi akwai wani abu. Da safe Nihal za ta fita suka haɗu. Ya tambaye ta me ya faru a gidan Raihan da Mami ta je. Ta ce masa ba komai. Sai da ya zage ta sannan ta gaya masa abin da ya faru. Da azahar ya wuce gidan su Ummi don jin me ya faru, ya haɗu da Nur a hanya za ta je makarantar Islamiyya. "Ke," ya yi magana yana sauke glass. Ta tsaya ta ce, "Sunana Mariya, wato Nur." Tsayawa yana kallon ta ya ce, "Kin gane ni?" "Eh, na gane ka, ɗan uwan su yaya Raihan." "Yauwa, Ummi na gida ne?" Ta ce, "A'a, tana gidanta." Ya buɗe mota ya ce, "Ba ta can, ki gaya min gaskiya." Ta ce, "Eh, ta zo gida, mamanmu ta ce wai ba za ta zauna ba. Ba a san fa inda take ba. Yaya Raihan ya zo ana ta neman ta, sakin ta fa yayi." Salim ya ce, "Ina ta tafi yanzu?" "Gaskiya ba zan gaya maka ba, Islamiyya fa zan tafi, kar na makara." Salim ya ce, "Shigo mu tafi na kai ki Islamiyya." "A'a, ni ba zan hau motar wanda ban sani ba." Ya ce, "A'a, ai ni kin sani, yayan Raihan ne ni." Ta ce, "Bari na gaya maka dai, duk da ta ce kar na sake na gaya wa kowa. Gagarawa ta tafi, can garinmu a Jigawa, amma kar ka gaya wa yaya Raihan, ta ce kar na faɗa. Jiya kan ta tafi ta gaya min." Salim ya ce, "Na gode sosai da kika gaya min. Daga Gagarawan ina za a yi a je gidan?" Ta wassafa masa komai, kwatancen gidan tun daga tasha. Da yake ba ɓoyayye ba ne ba. Ya yi wa Nur godiya ya tafi. A yammacin ya tafi Gagarawa, bai jira sai washe gari ba, ya yi sa'a ya tarar da Ummi kuma ta sanar masa duk abin da ya faru da shawarar da ta yanke. Ta kuma roƙe shi akan dan Allah kar ya gaya wa kowa inda take. Bayan wata guda ya haɗu da Nur ta je gidan yayar Farida a Sharaɗa, shi kuma ya je wurin wani abokinsa. Suka gaisa yake bugun cikinta ko an ga Ummi, ta ce masa ba a ganta ba. Ta nuna masa yadda take cikin damuwar rashin sanin inda Ummin take. Ta saki baki ta yi ta bashi labarin zaman da Ummi take yi a gidansu, da yadda ake yi wa Ummi gorin ta auri yaro ƙaninta. Ta ce, "Yauwa, ka ce kai yayan yaya Raihan ne, amma ba mamanku ɗaya ba ko?" Ya ce, "Eh." "To wallahi in gaya maka, mamansa ce ta saka ya sake ta. Ba ta son ta, wai mummuna ce ta auri yaro. Dan Allah ai auren yaro ba haramun ba ne ko? Kuma ai yaya Raihan babba ne, yana da gemu fa." Ya ce, "Eh, gaskiya ba laifi ba ne, in dai mutum ya yi gemu ba yaro ba ne." Message ya shigo wayarsa, ta kalli lock screen ɗinsa, da hoton Hajiya ne a kai ta ce, "La, ka san wannan matar?" Ya amsa mata da "Eh, ‘yar uwarmu ce." "Inna lillahi, ta burge ni lokacin bikin su yaya Ummi. Ta iya wanka gashi ta iya turanci." Ya yi dariya ya ce, "Gaskiya ne." Nur ta ce, "Wallahi duk ƙarfin hali nake yi. Rashin yaya Ummi har kuka nake yi. Rayuwarsu ta yi ta bani sha'awa da MD. Ba sa faɗa. Amma kawai ya sake ta. Na zata auren saurayi ya fi daɗi amma na fasa. Tsoho za ki aura kenan? Ai shi ma yana son ta, ba laifinsa ba ne." Ta ce, "A'a, ba tsoho nake so ba. Me dai gemu kamar naka. Wai don Allah da ka je Gagarawa baka gaya wa Ummi ba?" Abin da ta faɗa na farko ya bashi dariya ya ce, "Da na ganta ai da na gaya miki, amma me zaki bani na nemo miki ita?" Nur ta ce, To ai bani da kuɗi. Ya ce, ba kuɗi za ki bani ba, zan gaya miki amma sai na nemo miki ita. Tun daga ranar suka saba da Salim, lokaci-lokaci yakan bi unguwarsu don ya ganta saboda yana son surutunta. A haka ta gane yana shan sigari, ta yi ta masa mita, ya ce idan ya nemo mata Ummi zai daina sha. Haka nan yake jin daɗin mu'amalarsa da 'yar yarinyar da da ya yi auren wuri yanzu zai haife ta. Ci gaban labari. Hajiya sun daɗe tare da Ummi, kuma Ummi ta samu ta ci abincin da Hajiya ta kawo mata sosai ta ƙoshi. Allah ya taimake ta bata yi amansa ba. Bayan tafiyar Hajiya, dakta ya kira Ummi a waya. Bayan sun gaisa ya ce, Nur tana gidanki ko? Ta ce, eh kawu. Na san ta riga ta gaya miki komai ma. Bayan mun zo gidanki mun yi wannan maganar, na yanke shawarar yin abin cikin gaggawa saboda kar wani abin ya kutso ya hana. Na kira baban Maiduguri muka yi magana da shi, na tabbatar da ya amince. Kawai da muka je jiya na tafi da sadaki aka ɗaura aure. Dan hatta 'yan Gagarawa ba su sani ba sai da aka ɗaura. Na san za a iya samun matsala ko daga gare su ko wani ɓangaren. Nan da sati ɗaya idan komai nata ya zama ready, zan ɗauko ta ta yi miki kwana ko biyu sai mu wuce. Ummi bakinta ya kasa rufuwa ta ce, alhamdulillah ala kulli halin, Allah ya ci gaba da faranta maka kamar yadda kake yi mana kawu. Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai da sosai. Dakta ya ce, ba komai Ummi, yi wa kai ne ai. Can Maiduguri kuwa Mariya na zaune ta yi shiru ta yi zurfi a tunani. Mama ta ce, Mariya, wai menene? Ko abinci fa baki taɓa ba. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, wallahi mama tunani nake yi kawai. Tunanin me? Auren nan mana, ni fa banda baba ya matsa ba zan yi wani aure ba. Ido ya mutu, kwalli ba zai farfaɗo da shi ba. Kuma idan ina tuna wahalar da na sha a hannun iya, ko a mafarki ba na fatan sake yin aure. Asha Mariya, ba a fitar da rai da rahamar Ubangiji, kuma ke ba tsohuwa ba, har yanzu da sauranki. Babu wanda zai ce kin haifi Ummi. Gashi albarkacin auren har jirgi zaki hau. Ta ƙarasa magana cikin zolaya. Mariya dai ta rasar da kai ta ce, wallahi mama bana ƙaunar abin da zai sake haɗa ni da iya. Auren nan ya sake mayar da ni jikinsu. Mama ta girgiza mata kai ta ce, akwai bambanci tsakanin Bashir da Yahaya, kuma ai ba wuri ɗaya za ku zauna ba. Mama ta yi ta lallaɓa ta tana kwantar mata da hankali. Can gidan dakta kuwa Farida kamar za ta kama dakta ta daka saboda azabar kishi da bala'i. Sai dai fafur ya mayar da ita kamar mahaukaciya ya ƙi sauraron ta. Yanzu da safe Abdul ya kawo kai zai shigo falo ya jiyo muryarta tana ta ɓaɓatu tare da amfani da kausasan kalamai wurin ci masa mutunci. Dakta ya fito ya fice ba tare da ya ce mata uffam ba. Kausar na ta bata haƙuri. Abdul ya shigo rai a ɓace ya kalli Farida ya ce, mama, wannan abin da kike ba mutuncinki ba ne ba. Duk maƙwabta na jinki, wannan zubar mana da mutunci kike yi. Haba yaya Abdul, ka san menene kishiya kuwa? Kuma kishiya da mahaukaciya? Ku ba ku san komai akan wannan lamarin ba. Farida ta ce, rabu da shi, baƙin ciki ya kashe ni, sai su ci duniya da tsinke da ubansu. Banda butulci da zalunci irin na ɗan adam, duk halaccin da na yi masa ya rasa da mai zai saka mini sai wannan rashin mutuncin. Maimakon ya aure cikakkiyar mace da zan yi kishin na gaske da ita, sai ya ƙare a mahaukaciya. Ai da ‘yar tata ya aura shine ƙarshen soyayya. Abdul ya ce, ko ma wa ya aure hakan dai zaki yi mama. Wallahi Abba ba ma bin sa bashi, shine yake bin mu. Menene bai yi mana ba na kulawa a rayuwar nan? Shekara sama da 20 yana ƙara da ƙarfinsa saboda mu. Kuma lokaci ɗaya duk sai mu haɗu mu goya miki baya mu rabu da shi.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.